Kuyangar da ya mallaka. Duk wata hanya ta biyan buƙatar jinsi ba wannan ba, ta'addanci ne, inji Allah. Wannan yasa malamai suka ce istimna'i haram ne, abinda samarin zamani ke masturbation. Bari mu karanta abinda Sheikh Al'allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya faɗi a wannan tafsirin wannan aya. Yace: walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin yahfazuna furujahum illa min hadaini as-sinfayn min an-nisa, al-azwaj wa ma malakat al-ayman. Yace: fa innahum ghayru malumin, la yulamuna ala ma yahsulu bainahum wa bain azwajihim aw bainahum wa bain ma malakat aymanuhum. Ba a zargin mutum don ya biya bukatarsa da matarsa ko ya biya bukatarsa da kuyangarsa. ولهذا يجوز للإنسان أن يستمتع بزوجته بكل متعة أحلها الله. Yace don haka ya halalta namiji ya biya bukatarsa, ya ji daɗi da matarsa da duk irin nau'in ji daɗin da Allah ya halalta. Wa yamtani min kulli mut'atin mana'a Allah, ya kuma bar duk wani jin daɗin da Allah ya haramta. Wal mut'atu allati mana'a Allah mut'atan, akwai jin daɗi biyu da Allah ya haramta. Yace: al mut'atu fil farji fi halil haid wan nifas fa inna dhalika muharram. Ka ji daɗi da matarka a gabanta amma tana haila ko tana jinin biki, yace wannan haram ne. Wal mut'atu thaniyatu al mut'atu fi dubur, azo mace ta baya, yace fala yahillu lil insani an ya'ti zawjatahu fi dubur, ya baya halalta. Wa yajuzu lil insani an yastamti'a bi zawjatihi fima ada dhalik, لأن الله عز وجل يقول: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Yace: wa yadkhulu fil ayati al karimati ghaddu al basari illa an al azwaj wal mamlukat. Kun ji wani istinbati. Ibn Usaymin yace wannan aya ta nuna wajibi ne mutum ya kame idanunsa daga duk jin daɗin da ba kallon matarsa ko kuyangarsa ba. لأن إطلاق البصر يؤدي إلى الفتنة ثم الوقوع في المحظور. Domin sakin idanu na kai ga fitinuwa, in mutum ya fitinu kuwa zai fada cikin haram. Hatta la yastati al-insanu idza atlaqa li nafsihi an-nazar la yastati an yuhassina farjahu fa yakunu fi hadhihi al-hali ghayra hafiz lahu. Don haka da Allah ta'ala ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, to duk da ganin ido da yana iya ja zuwa ga wannan, ya zama wajibi shi ma kiyaye shi. Sai ya ce wastadalla ahlul ilm bi hadhihi al-ayati al-karima ala annahu yahrumu ala al-insani an yastamniya bi yadihi. Malamai sun yi hujja da wannan aya mai daraja cewa haram ne mutum ya biya bukatarsa da hannunsa, aw bi firashihi, ko da katifarsa ko filonsa, aw bi ayyi shay'in kana, ko da duk wani abin da ake biyan bukatar shi. Kun san yanzu turancin ya kai ma yanzu akwai matar roba wadda za a jona ta da wutar lantarki, za ka yi sadu da ita yadda kake saduwa da matarka. Ka je ka wanke ta, ka naɗe, ka maida cikin kwali ka ajiye. Akwai namijin roba wanda mace za ta yi amfani da shi. Kai, fitinar tasu ta kai ma akwai keke ta jima'i. Mace ta hau keke, ta cire suturarta, ta zauna kan keken, tana tafiya tana wani ƙarhe yana jima'i da ita, wal iyazu billah. To duk wata wasila ta biyan buƙata ga namiji ko biyan buƙata ga mace in ba ta aure ko mallaka kuyanga ba, haramun ne kuma kaba'ira ne. Malai ce wa hiya ma yu'rafu inda nasi bil adati sirriya, shine suke ce ma al'adar ɓoye. Saboda haka isku da yawan samari suna yi amma a ɗakunansu. Wani duk ya lalata hilallansa, wani katifarsa, da katifar yake biyan bukatarsa. Ya ce fa innaha haram, wannan haram ne. Wa daliluha hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya ita ce hujja. Yace li'anna Allah qala ba'da zalika faman ibtagha wara'a zalika Fa ulaika humul adun. Domin Allah ya ce duk wanda ya nemi biyan buƙata koma bayan wannan da muka faɗi, wa'annan 'yan ta'adda ne. Ya ce ya'ni man qala bil istimta'i bi ghairi hadain as-sinfain fa innahum adun. Duk wanda ya ji daɗi ba ta wannan hanyar ba, to ɗan ta'adda ne. Faman istamta'a bi yadihi, wanda ya ji daɗi da hannunsa, aw bi firashihi, ko da shimfiɗarsa, aw ma ashbaha zalika, ko wata al'aura ta roba ko makamanci wannan, fa innahu adin, dan ta'adda ne. Wal adi huwa al ja'iru az-zalim. Abinda ake nufi da dan ta'adda shine ja'iri mai zalunci. Sai dai ce wa yadullu li tahrimiha qawlu murshidina wa muallimina. Abinda mai gidanmu ya faɗa, waye mai gidanmu? Yace wa man huwa bil mu'minina raufur rahim, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda ke iya hawan doki to ya aure. Hawan doki a nan kinaya ce, ma'ana duk wanda adda lahiyar da zai iya mallakan mace ya biya buƙatar ta aure, to yayi auren. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Muzalla ce don wannan yafi tsare maka idanu ka daina kalle kalle, mata su daina baka sha saboda buƙatar ka ta biya. Wa ahsanu lil farji, yafi kame maka al'aura, ba za ka je kai zina ba. Yace wa khataba shababa li'annahum zawul quwwati fi hadha al-amr. Manzo Allah ya magana da samari saboda me? Saboda suke da irin wannan ƙarfi yana zabura a cikin jikinsu. Sai ce wa man lam yastati fa alaihi bis-sawm. Wanda baya da halin aure ya riƙa azumi, fa innahu lahu wija. Azumi zai zamo kariya gare shi, kamar yadda daddaka take hana namiji sha'awar zuwa ga mata. Sai ce lam yaqul an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam man lam yastati falyukhrij shahwatahu bima arad. Da halal ne sai manzo Allah ya ce to mutum ya biya sha'awarsa ko babu aure, ya san yadda ya cire wannan damuwar da ke cikin jikinsa. Manzo Allah bai ce haka ba. Bal qala fa alaihi bisawm, cewa yi dole ne ya azumi. Wa nahnu na'lamu annahu law kana ikhraju shahwati ja'izan la arshada ilayhi nabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce mu ko mun sani inda fitar da sha'awar nan ta wata hanya halal ne, da annabi ya gwada muna. Duk wanda a cikin wannan matsalar damun su take yi, to inda akwai mafita da annabi ya ba su mafitar. Lianna ikhraj ash-shahwati aysaru min iltizam as-sawm. Yace ai sa hannunka da sabulu ka biya wannan buƙatar ya fi sauƙi bisa kai ta azumi. Wa li'anna fi ikhraj ash-shahwati naw'an min al-mut'ati wal ladha. Yace kuma akwai daɗi ga yin haka. Falau kana hadha ja'izan ma adala anhu nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-amr ash-shaq. Inda halal ne da manzo Allah bai barin faɗin sa ya koma ya faɗi al'amari mai wuya. Li'anna hadha ad-din yusrun, don addinin mu sauƙi gare shi. Wala tajidu khaslatan muyassaratan yu'dalu anha ya'dulu anha hadha ad-din illa li'annaha la tajuzu fi shari'ati Allah. Yace duk inda kaga sauƙi addini ya kauce mai, wannan saukin ba halal ba ne. Wa ala hadha fanastadillu ala tahrim al-adati as-sirriya bil Qur'ani was sunnah. Yace don haka in an ce mai ka menene hukuncin masturbation, ka ce muna da hujja haramcin sa a Qur'ani da sunna. Ya kawo su ko bai kawo ba? Sannan sai kawo wani ƙarin dalili kuma. Sai ce kama anna hunaka adillatan aqliyatan tibbiyatan ala tahrimiha. Yace muna da wasu hujjoji na hankali, muna da hujjoji na ilimin lafiya waɗanda ke nuna yin wannan abin haram ne. Lima fiha min ad-darar al-azim ala al-jism, saboda suna cutarwa mai girma ga jiki. Wa alal gharizati al-jinsiyya, suna kashe wannan ɗabi'ar da Allah ya halitta ma ɗan adam ta sha'awa. Duk matar da take amfani da al'auran namiji ta roba, to za a kashe mata sha'awar lafiyayyen namiji da ƙwarai. Kaga ta tashi da adamtaka. Duk namijin da yake amfani da soso da sabulu ko filo ko makamancin wannan biya bukatarsa, za a kashe masa sha'awar ya mace. Da yawa waɗanda suka yi aure, aure ya gagare su saboda bi, saboda sun saba da wannan al'ada. Sannan kuma wannan al'adar za ta kashe sha'awar, sai ya dawo zero, baya ga tsuntsu baya ga tarko. Yace wa ala mustaqbal hadhihi al-madda allati hiya maddatu khalqi bani adam. Yace sannan masturbation Ta'addanci ne akan wannan ruwan lafiyayye mai tarin albarka wanda da shi ne Allah yake halittar duniya, ka je ka sa sabulu ka fitar da shi ka zubar ya bi saka wai. Yace wannan kadai in kai tunaninsa dalili ne na hankali bai nuna maka masturbation haram ne. Abinda sa kuka ga na kashe lokaci na tsaya na karanta muku, na ga wasu 'yan uwa daga cikin ɗaliban ilimi suna ƙoƙarin su kawo su tawilance tawilance da cewa ai gara shi da zina, ai daman duk laifi mataki mataki ne. Za ka maimakon ka tsaye mutane fatawa cewa gara shi da zina, ka ce musu kawai haramun ne su bari. Allah mai na muka tsaya. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. التي فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Waɗanda ba su da hala'u, ba su da tsoro da raki, ta haɗe da rowa, to su ne waɗannan da li'amanati.